Rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Laraba, 1 ga watan 8, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda yake ya daidai da 22 ga watan 2, shekara ta 2023 miladiya, inda za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma cikin wannan makaranta ta Zilalul Qur'an littahfiz wa Dirasat Islamiyya. Da fatar Allah ka waffaka mu da fassara daidai tare da yin aiki da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا هم ينصرون.
ولا تنفعها شفاعة.
ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Kasancewar wannan aya irinta ta gabata farkon wannan kissa, sai dai bambanci kaɗan ne na ko shi ga aya ta biyu. A Shehu Abdullahi sai bayani gabanin ya fassara wannan ayar, sai ya ce: walamma saddara qissata bani Isra'ila bil amri bi zikrin ni'ami wal qiyami bi huquqiha wal hadari min ida'atiha wal khawfi min as-sa'ati wa ahwaliha, karrara dhalika wa khatama bihi al-kalama ma'ahum mubalagatan fi an-nushi wa idanan bi annahu fazlakatul maqsud minha. فقال: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. ولما lokacin da Allah maɗaukin sarki saddara ƙissata bani Isra'ila, ya farar da ƙissar bani Isra'ila bil amri, ta hanyar umurtar su bi zikri, ta hanyar tuna an ni'amin ni'imomin da ya yi musu. Can farkon kissa Allah ya ce: ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum. Wal qiyami, da tsayuwa, bi huquqiha, da alhuqan waɗannan ni'imomi da Allah ya yi musu. Wal hazari, kuma da tsoratarwa, min ida'atiha, akan tozartar da ni'imomin nan. Wal khawfi, da tsoratarwa, min as-sa'ati, game da alqiyama, wa ahwaliha, da tsorace tsoracen alqiyama. To bayan Allah ya fara kissar da irin wannan abin, to karrara zalika, sai ya koma maimaita abin da ya ambata farko. Yayi wannan wa khatama, kuma Allah ya cika alkalama magana bihi da wannan, ma'ahum, tare da su, mubalagatan, don kai matuƙa, fin nushi, ga nasiha. Sai kawo mutum nasifa shekaran jiya, kuma bayan wata guda sai hako maimaita mai, kuma in an koma tare da na imtisali sai hako mai, sai ya zan dai baka gushe kana mai nasiha ba har ya koma ma Allah. To haka ake so. Don hakan ga takarari akwai cikin littafin Allah, kuma ana wannan takarari don tunatarsuwa, shine tazkiratan khilafa man qad ankara, da ya ce can min alqur'ani ma nuzulan qurrira tazkiratan khilafa man qad ankara. Wato daga cikin alqur'ani akwai abin da aka saukar, aka koma saukarwa, aka koma saukarwa. Mai tambaya ce don mi? Sai ka ce saɓani, wato don tunatarwa. To sabanin wanda ke musun wannan. To shi na ya ce mubalagatan fil nushi, don kai matuƙa ga nasifa, wa izanan, Kuma dun tunatarwa bi annahu fazlakatul maqsudi, shine total na ƙarshen abin da ake nufi. Abin da ake nufi ga duk wa'azin da aka yi da farkon nan har ƙarshe, to a tuna ni'imomin Allah kuma a gode mai a kansu, sannan kada a tozarta su. Shine maqsudi duka, shine fazlaka. Suna cewa wato fazlakal hisaba faraga minhu wa anhahu. Idan mutum ya haɗa ɗaya da biyu da uku da biyar da shidda, ƙarshe sai total, sai sun ka bashi sakamakon da suka bai ƙarshe, to shi ake cewa alfazlakatu. To don haka kenan abin da ake nufi daga duk wa'azun da aka yi ta yi da farko har zuwa nan, to abin da dai an makasudi shine ku tuna ni'imomin da Allah ya gare ku. Ya bani Isra'ila kuru ni'mati allati an'amtu alaikum, sannan wa anni faddaltukum alal alamin. Ku ƙara tuna na fifita ku akan talikai. Sannan bayan hakan ga ku ji tsoron yinin da wata rayuwa ba za ta iya amfana wata rayuwa ciki ne ba. To shine makasudi duka da duk wa'azun da malamai ke yi, min awwalid dunya ila akhiriha, min awwali mursalin ila akhiri wa'idin, har ƙarshen mai wa'azi. Ƙarshe dai abin da ake nufi a gode ma Allah, sannan a tsaya inda Allah ya tsayar da bayi. To shine suke ce ma fazlakatul maqsud. Don hakan ga daga cikin fi'ilai akwai wanda ake ce ma al-manhut, abin sassaƙowa. Ainihin Laraba ba su da fi'ilin fazlaka, amma idan ka tara kaza da kaza, fazalika kaza wa kaza wa kaza, sai suka ɗauki jumlar fazalika da ta kaza da kaza da kaza, sai aka ɗobo haruffa ciki. Cikin fazalika aka ɗauko fa'un, cikin fazalika aka ɗauko zalun, sannan cikin kaza yana da zalun, don haka sun yi tarayya, wa kaza wa kaza shi ma aka ɗauko zalun ɗine. Cikin fazalika akwai lamun, don haka sai aka tara waɗannan uku, fa'un, zalun, lamun, kafun, sai aka haɗa fi'ili. Shi na suna cewa yusagu min ismin ruba'in qamdara arqabahu arfasahu wa ambara hanzala ma aslaja aw kasarbala wa min kalamin likhtisarin basmala. Sai a cago fi'ili daga magana, sai ka tara magana kamar hauƙala, ya ce la haula wala quwwata illa billah, wa basmala bayna suratayn a'immatun. Kaga qalu bismillahir rahmanir rahim, sai aka ce basmala, haylala, hay'ala, ai ya ce hayya ala salati ko hayya ala falah. To wa hakaza iri ne na Sheikh Abdullah ke nufi na wa izanan bi annahu fazlakatul maqsud. Wannan shine ƙarshe total ɗin abin da ake nufi minha, daga duk tsoratarwar da ake ta yi. Faƙala, sai Allah maɗaukin sarki ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Yaqub alaihi salam, uzkuru, ku tuna ni'imati allati an'amtu alaikum, ni'imata wadda yake na ni'imta ta akan ku. Ku tuna wannan. Mun yi amfanin tunawa kala biyu ta. Ana tunawa domin a gode, sannan ana ambaton tunawa amma ana nufin a yi zikiri. To lokacin da ka gode ta hanyar tuna ni'imar Allah, mi za ka ce? Alhamdulillah. Na kenan ƙarƙashin uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum ya game abin da ya shafi zuciya kuma ya game harshe. Sai ka tuna cikin zuciya, wannan sai ya sababar da godewarka ga harshenka. Ku tuna ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum, kuma ku tuna cewa lalle na fifita ku alal alamin akan talikai. Wannan ɗaya ya isa ya sa Yahudu da Nasara su gode ma Allah. Wattaqu yawman, sannan ku ji tsoron wani yini. Ƙa'ida ko gaya ba a tsoron kowa sai Allah. To amma aka ce wattaqu yawman, ku ji tsoron yini. To abin da ake nufi, Allah maɗaukin sarki yana da sifofi guda biyu. Akwai sifatul jamal, akwai sifatul jalal. Lokacin da Allah ya siffantu da sifa ta jamala, to abin da ake raja'i akai nan, saboda baiwa ta za a saki. Don haka duk mai aza kokon bara sai ya aza. To lokacin da ko ya siffantu da sifa ta jalala, to wannan to shi kuma kowa shi jayi, saboda azaba zai yi. To wannan sifa ake nufi wadda za ta bayyana cikin wannan yini, to ita ake nufin ku tsorata. Ita kuma sifar ƙadimi ƙadimiyata. Don hakan ga ku ji tsoron azabar Allah, ku ji tsoron abubuwan da za su abku cikin wannan yini. To ai waɗannan abubuwa musabbabat na, akwai almusabbib wanda shi ke sabbaba su. To ainihi wanda ke farar da su, ke samar da su ake nufin a ji tsoro. Sai aka ce wattaqu yawman, ku ji tsoron yini, ku dai ji tsoron ma'abuci yini lokacin da zai siffantuwa da wannan sifa ta jalala. Wannan yini nafsun, wata rayuwa, la tajzi, ba ta iya amfana, shay'an komai, an nafsin, daga wata rayuwa, ba ta iya tunkuɗe wani mummunan abu daga wata rayuwa.
Fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalun. Sannan wala yuqbalu, wato ana nufin nafsun, rayuwa, muminatun, wadda an mumina, to la tajzi, ba ta iya taɓuka komai, an nafsin, daga wata rayuwa, kafiratun, wadda an kafira cikin wannan yini. Saboda ƙa'ida rayuka na muminai su ɓadda gata ranar alkiyama, to su kansu ɗin ba za su iya amfanar da komi ga wani ba sai tare da izinin Allah. To ashe haƙiƙanin dai mai amfanar da kai cikin wannan yini huwa Allah. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Don haka ba wata rayuwa da za ta iya taɓuka wani abu ga wata rayuwa. To idan al'amari ya kai haka, to ashe ko wannan yini ya cancanta mutane su ji tsoron abubuwan da ke afkuwa ciki ne. Sannan wala yuqbalu, ba a karɓar adlun, fansa, fida'un, fansa, minha, daga ita wannan rayuwa kafira. Duk wanda yake ya yadda ya mutu akan kafirci, to lalle ba shi da wani abu da zai iya zuwa da shi cikin farfajiyar alkiyama shi basuwa wanda zai sa ya zamo sanadiyar fansuwa ta daga wuta, babu shi. Don shi na annabawa ke ta cewa kada ku yadda ku mutu sai kuna musulmi, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Haka Yaqub yayi ta wasici ga iyalai. Idan ka mutu kana musulmi, to abin da ake tsammani duk abin da zai biwa baya mai sauƙi na. To amma dai idan ka rasa wannan tauhidin, kan mutu akan shirka, to shi ko babu wani abu wanda zai biwa baya face yahi wanda ya wuce tsanani. Allah ka tsare mu. Sannan wala tanfa'uha shafa'atun, ceto ba zai amfani ita wannan rayuwar ba wadda a kafira, saboda babu mai iya fansar kafiri ga hannun Allah. Amma ceto yana amfanukan rayuka muminai tare da taimakon Allah da ayyanawa ta daga Allah. Annabawa za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, sannan salihan bayi za su yi ceto. Wala hum yunsarun, sannan ba su zamo ana taimaka musu ba cikin wannan yini. Ay yumna'una, ba su zamo ana hannuwarsu ba, min azabillahi, daga azabar Allah. Wannan yini na alƙiyama yini na mafi girman yini, mafi tashin hankalin yini. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya keɓance kai ne da mulki cikin wannan yini. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahimi maliki yawmiddin. Ba wanda ya siffantu da mulki cikin wannan yini in ba Allah ba. Sannan mulki nai wato bashi ta'addiya daga gare shi zuwa ga wani, kamar yadda ke faruwa nan duniya. Wannan mulki Allah na ara ma wani shi nan duniya, amma can kan babu. Don haka Allah kaɗai an mai mulki cikin ne, don shi zai ce limanil mulkul yau lillahi alwahidil qahhar. To saboda wannan aya da muka fassara guda biyu su ne cikon ayoyin da muka fara na kissar Bani Isra'il, kuma wannan shine ƙarshen rubu'i, wato na uku kenan, ko na nawa muke cewa, na uku cikin wannan hizib kenan, rubu'i na uku. Mun samu ijihi guda kenan da rubu'i uku daga farkon tafsiri zuwa yau insha Allah. Kuma wannan aya nan za mu tsaya, sai in Allah ya samu na da rayuwa bayan sallah sai mu daura wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin. Da fatar abin da muka fassara daidai Allah shi karɓa muna, abin da muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana, shi shafe cikin zukatanmu. Da yake muna fuskantar sha'anin mulki kai ne.